Mu Girl Advocates ne daga Center for Girls Education masu cin gajiyar Empower Her Education Project. Muna wakiltar 'ya'ya mata na jihar Kaduna.
Manufan wannan shirin shine ƙarfafa iliminta, kuma manufanmu shine neman goyon bayan gwamnati da a maida ilimin 'ya'ya mata ya zama kyauta, mai tsaro da inganci na tsawon shekara 12, kuma a rubuta shi ya zama doka, da kuma neman goyon bayan iyaye da su tallafa wa 'ya'ya mata su koma makaranta, da su kansu 'ya'ya matan su san muhimmancin ilimi su koma makaranta.
2 times 2y. 4. Are you following? Yes. What is our remaining unknown? X. How do you think we can get X? Mariam Bello, come and do that. Let's see. Is she correct? Yes. What's the value of Y? 3. What's the value of S? 2.
Center ɗinmu ta fara tun 2007, kusan shekara 18 kenan. Kuma mun fara aiki gadan-gadan a 2009 da yara. Yaran da muka fara aiki da su ba su wuce yara 64 ba a shekaran farko. Kuma a shekaran nan mun yi ƙoƙari mun kai yara kusan 45 a makarantar secondary daga primary. Daga nan muka fara aiki da yara daban-daban, daga yaran da suke shekara 4 zuwa waɗanda suke shekara 24. A yanzu muna da tallafi da muke wa yara na programs da suka kai kusan guda bakwai haka ko takwas. Kuma abin da muke yi shine mu tabbatar da cewa yara sun je makaranta, sun na iya ƙoƙarin su gama karatun nan kuma su shiga makarantun gaba da secondary ko kuma su koyi sana'a da zai taimaka musu.
Na samu kaina ne a wannan karatu na musamman daga lokacin da muka shiga SS2. Suka zo suka ce za su taimaka mana a dinga mana extra lessons saboda mu ciwa abin da muke buri a rayuwa. Sun taimaka wa rayuwarmu, sun ba mu abin da ba kowa bane zai iya ba mu shi. Yawancin mu ba za mu iya kaiwa lokacin da za mu ci wa nasara a rayuwarmu ba. Mun taso ne a irin rural areas, iyayenmu ba su da kuɗin da za su biya mana WAEC ne ko JAMB. Yana min amfani sosai saboda ina taimakawa ƙannaina kuma da wasu ƙawayena da suke kusa da ni, ina taimaka musu. Ina so in zama radiography. Ilimi ga 'ya mace abu ne mai amfani, ko bata taimaka wa wasu ba, za ta taimaka wa 'ya'yanta da waɗanda suke kusa da ita, mafi mahimmanci ma danginta.
Ni 'yar Zariyan nan ce, kuma ni mace ce, kuma na san lalurorin da mu mata muke fuskanta wanda ya shafi abubuwa da yawa. Shi yasa nake ganin idan mace ta samu karatu ingantacce, duk matsalolin da muke samu na ƙasa za ku ga cewa an samu sauƙin shi. Kamar matsalolin da ake samu na sake-saken mata, matsalolin auren gaggawa da ake wa yara ba su isa ba, matsalolin haihuwan 'ya'ya da mace-macen mata wurin haihuwa, za ka ga an samu sauƙin su. Ko matsalolin da muke samu ma na ƙasa ɗin nan da ake samu a ce ana kidnapping, ana bandit, ana sace-sace da me, in mata suka samu ingantaccen ilimi, suka wa yaran su tarbiyya na gari, duka za a rage wa'annan matsalolin.
Ana koya musu mathematics, biology, physics, chemistry da English a wajen lesson ɗin G for E and H. Wannan koyewa na musamman yana taimaka musu ƙwarai da gaske a rayuwarsu, sannan da kuma na makarantar su ne jagaba a cikin aji domin hazaƙarsu da kuma tarbiyyar da anka ba su da kuma ilimin da sun ka samu. Ko a cikin jarabawa, result ɗinsu da test ɗinsu su ne kan gaba a wajen ansa su, kuma makinsu shine kan gaba. A matsayina na malama mace uwa, kiran da nake yi ma Najeriya gaba ɗaya, don Allah in dai akwai a ƙara taimako, don wannan yana taimaka ma 'ya'yanmu mata a samun cewa nurse idan ka je asibiti, mu mafi yawancin mu a arewa mun san maza ne wanda zai diba ka, gynecology namiji ne. Addininmu, tarbiyyarmu ba ta yarda da haka ba, amma in muka samu 'ya'ya mata masu ilimin kimiyya waɗanda sun ka zama likitoci, nurses, za ka iya samun cewa ci gaba ta zama ga al'umman nan gaba ɗaya.
Muna so mu zama taurari kuma allon kwaikwayo ga sauran 'ya'ya mata a duk inda suke, birni da karkara.